Z Diamond ɗin nan da na gani a TikTok ya sa ni na ji haushi sosai. Z Diamond bata taɓa ta fito ta nuna mana cewa Kannywood sun mata ƙoƙari ba. Sai dai a fito a ce mana Kannywood ba su yin komai, Kannywood ba su taimake ta ba, Kannywood saura miliyan 7 amma sun ki, sun kasa su biya kuɗin.
Wallahi Z Diamond, kowa bai san halin da kike ciki ba, ke kaɗai kin fi kowa sanin wani hali kike ciki. Ina so ki sani, idan 'yan Kannywood ba su taimake ki ba, bai kamata ki ji haushi don ba su taimake ki ba. Saboda menene? Ita kyauta da kike kallanta niyya ce, babu dole. Niyya ce. In kuma ba su baki ba, karki blaming ɗinsu, saboda ba kowa ba ne ya iya kyauta.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. In wa kamar yadda kuka ji a ƙarshe, wata magana wacce take bata da alaƙa da hankali ballantana ilimi. A lokacin da mutum yake cikin tsananin jinya, yake tsakanin rayuwa da mutuwa, don Allah kyauta yake nema ko taimako? Kyauta ana yin ta ne hatta ga masu ƙarfi da masu mulki da masu wato muƙamai da masu dukiya. Ita kuma sadaka ana yin ta ne ga mabuƙaci. Taimako ana taimako ne ga mabuƙaci. Shi yasa ta fito a social media take neman taimako, take neman jama'a su taimaka mata da sadaka fi sabilillahi domin ceton rayuwanta a mata aiki. Amma ku ji maganan da wannan baiwar Allah take faɗa cewa kyauta ba kowa ne yake iya yi ba. Misalin bambancin kyauta da sadaka ta taimako, ‘yan uwa masu saurare, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da shi da ahalin gidansa gabaki ɗaya haramun ne su ci sadaka. Domin menene? Ita sadaka dauɗa ce daga cikin dukiyoyin al'umma suke fidda ta. Amma menene? Ya halatta Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karɓi kyauta. Kai, ya halatta mu al'umman Annabi sallallahu alaihi wa sallama mu dinga yin kyauta don neman ƙari. Shi kuma Annabi bai halatta ba, haramun ne gare sa ya yi kyauta don neman ƙari. Me kyauta don neman ƙari? Misali, kana da wani, akwai wani babban sanata ko gwamna wanda yake ɗan uwanka ne, kun haɗa zuriya da shi, jininka ne, sai yana Abuja ko wani guri, za ka kai masa ziyara. Ka san tun yana matashi yana son aya, sai ka nemo aya, a soya aya mudu 3, ka je masa da shi ka mai wannan kyautan ko wani abun da yake so. Amma manufanka ka je ne don ya yage ka, ya yi maka wani alheri, ya baka kuɗi, ya baka jari ko wani abu makamancin haka. Kaga kyauta don neman ƙari kenan. Wanda haramun ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wannan. Mu kuma halal ne a gare mu sauran al'ummansa, kamar yadda na faɗa muku bambancin sadaka da kyauta. Saboda haka jama'a, Kannywood ta rikice akan wannan baiwar Allah, yanda wannan baiwar Allah ta faɗi ba ta lafiya, suka gagara ɗaukan nauyin jinyanta. Domin kamata a ce sun ɗauki nauyin jinyanta, domin suna kiran Kannywood ɗin masana'anta. Suna ɗaukan ta masana'anta. Abin da ya kamata shine su ɗauki nauyinta. To abin da muke cewa a daidai wannan gaba, kada mutane su ce mun samu gaba muna suka. A'a, mu mun kasance kullum cikin sukanta muke yi. Haramun ne dukkanin abin da ke gudana a cikin wannan abu da suke ce mata masana'anta. Shi yasa a koyaushe za ka ga hatta waɗanda su suka kafa abun kullum suna cikin wani hali. Su ko 'yan mata da budurwaye da sauransu da zaurawa da ke shiga cikin wannan da sunan sana'a, ba fa a nan ɗin suke tara kuɗi ba. Inda a nan suke tara kuɗi, akwai wanda ya yi fina-finai wanda aka ce da a irga fina-finan da ya yi, wata har ta mutu ba za ta yi rabinsa ba, amma yana nan yana cikin talauci. Amma ka ga yarinya ta shiga wata 2, shekara ɗaya, tana hawa babban mota, tana riƙe waya na miliyoyi. Wannan yana nuna mana cewa ba wai a fim ɗin ko kuma a harkan ake samun irin wannan abubuwan ba. Saboda haka jama'a, waɗannan wanda suka fito domin ba wa maɓarnatansu kariya sun yi wasu bayanai wanda zan sanya mana wannan bayanan in Allah ya yarda. A ƙarshe akwai tsokaci da wato ainihin nasiha ga gaba ɗaya Illahirin al'umman da ke cikin wannan gurin suke cin abinci da shi. Kuma mun faɗa, mun ƙara faɗa musu, mun musu nasiha, mun jawo hankalinsu su tuba su daina, domin duk abin da aka samu daidai da sile a cikin wannan harka, to haramun ne cin wannan kuɗin, kuma haramun ne wannan kuɗin an same shi ta hanyar haramun. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba su ikon karɓan gaskiya. Mu saurari bayanansu ga baki ɗayansu, in ya so daga bisani sai mu yi tsokacinmu, sai mu rufe insha Allah. Yan uwa, idan ba ku taɓa cin karo da bidiyon mu ba, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkan shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwar mu baki ɗaya.
You guys know ni Zee Suri ba ni son ganin mutane a cikin damuwa, ba ni son, I don't like seeing people suffering. Shi yasa wannan bidiyon Z Diamond ɗin nan da na gani a TikTok ya bani tausayi, kuma ya sa ni naji haushi sosai saboda labaran da nake ji akan case din nata. Amma few people reach out to me from Kannywood after I made that video, da bidiyon yake samun views. Few people reach out to me kuma sun faɗa min gaskiyan magana yadda abubuwa ke faruwa akan halin da Z Diamond take ciki. Kannywood has done so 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 much for Z Diamond. Sun mata abubuwa da dama, sun iya kokarin. Amma menene? Z Diamond bata taba ta fito ta nuna mana cewa Kannywood sun mata kokari ba. Sai dai a fito a ce mana Kannywood ba su yin komai, Kannywood ba su taimake ta ba, Kannywood saura miliyan 7 amma sun ki, sun kasa su biya kuɗin, kaza kaza kaza, bla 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 bla. Ana ta raina mana mu masses, ana ta raina mana wayo, ana sa mu kuma mu ringa jin haushin Kannywood. Whereas from a legit source aka ce min Kannywood, mutane daga Kannywood sun yi mata contributing kuɗi ya fi miliyan 15, amma har yanzu ta ƙi ta tashi ta bar inda take ta je Egypt a mata aiki. Yanzu ma wai location ɗin da take, an ce ma yawancin mutane ma ba wanda ya san ainihin inda ita Z Diamond ɗin take. Kuma tana da ƴar uwa da take auren mai kuɗi sosai, ƴar uwarta mai kuɗi sosai, amma duk ƴan uwan nata su ma sun ƙi su taimake ta, ko sun yi iya ƙoƙarin su ne, su ma sun yi sun rabu da ita. An ce ta tashi ta je inda za a mata aiki, ta ƙi. To yanzu menene na fitowa media da kike mana kuka, Z Diamond? Kina ta video kina kuka, kin ce ga halin da ke ciki, ga halin da ke baki tashi kin taimaki kanki ba. Ya kike so mu kuma mu taimake ki? Dan Allah dan Annabi, mutane mu daina zama butulu, mu daina zama ungrateful people. In mutum ya maka abu, ko ma abin da mutum ya maka bai ishe ka ba ga baki ɗaya, at least ka fito ka yi appreciating, ka ce a wayannan da wayannan a cikin Kannywood, ƴan Kannywood sun taimake ni, sun bani miliyan kaza, amma kuɗin bai isa ba, ina neman ƙari. Amma ba kwa fito ba ku ce mana wai ƴan Kannywood ba su muku komai ba. Mu kuma mu fito muna supporting ɗinku as mutane da suke kishi ƴan uwan mu ƴan arewa. Mun fito muna supporting ɗinku, daga baya kuma mu zo muna jin narrative kala kala. Haba dan Allah, mu gyara, mu gyara wannan halin.
Salamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Zee Diamond, wurin ki na zo. Na zo ne dan baki shawara. Wallahi Zee Diamond, kowa bai san halin da kike ciki ba, ke kaɗai kin fi kowa sanin wani hali kike ciki. Ina so ki sani, idan 'yan Kannywood ba su taimake ki ba, bai kamata ki ji haushi don ba su taimake ki ba. Saboda menene? Ita kyauta da kike kallanta niyya ce, babu dole. Niyya ce. In kuma ba su baki ba, karki blaming ɗinsu, saboda ba kowa bane ya iya kyauta. Ina so ki gane Zee, wasu ma suna ganin ciwon da kike, wallahi tallahi ba gaskiya bane, because su ganki a wannan live, su ganki a wannan live din. Na yadda ni ba zan iya convincing kowa da kowa ba. Ni nawa ina tunanin kin zo ki having fun ɗinki ne, kila in kin shiga live kina dan samun relief. To ina so ki sani, duk abin da kika samu a media na taimako tun last year, ina so ki gane cewa ya kamata ki ɗaura domin jama'a su san kin samu alkhairi. Abin da kike nema kin samu, abin da ya rage kuma kaɗan ne. Ba kya ɗora abin da ya rage miki abin da kike so ki samu. Kuma abin da ya fi dacewa da ke shine ki rinka faɗin, wane ya ban kaza, wane ya bani kaza, yanzu saura kaza. Idan kina ɗora abin da ya rage miki ki samu a treatment, wallahi a media ma wani zai iya sacrifice ya biya miki. Kin sai da gidanki, kin sai da shagonki, kin sai da motarki, maybe kuɗin da kike so ki haɗa har yanzu bai cika ba. To ki gane, idan bai cika ba, kika nuna wa media ga fa abin da nake nema, yanzu na samu kaza, saura kaza, wallahi akwai wanda zai raising abin da ya rage ya miƙa miki. Kin ga kin samu sauki. Mutane kuma suna zagin yan uwanki. Ya kamata ki fito ki gaya wa mutane yan uwanki ko sun taimake ki ko ba su taimake ki ba. Wannan ba bincike nake yi ba, amma ki daina ba da room ana zagin yan uwanki. Akwai wacce ta fito ta yi magana akan a taimaka miki. Wallahi wallahi ta fito tana maganan cewa ciwon ki ma Ta fito a taimaka miki, amma an bi ta DM an ce ƙarya kike yi. A nan media na ji. Akwai mutane da yawa kuma a Kannywood da suka taimake ki. Wallahi wallahi, ko 20,000 mutum ya baki, iya abin da ya niyya kenan, ba za a zage shi ba, ba za a zage shi ba. Aikin ki miliyoyi yake buƙata, ba wanda duk Kannywood zai iya cire wannan zunzurutun kuɗin ya baki. Ki daina ma sa ranki a 'yan Kannywood za su baki, sun yi iya bakin ƙoƙarin su. Wannan kyautata mikin da suka yi, babu wanda ya forcing ɗinsu, su suka yi niyya. Amma dan Allah dan Annabi, dan Allah ki ringa nuna wa duniya ga abin da kike nema, ga abin da kika samu. Kar ki manta ba, Anti Fauziya D Suleiman ta biya miki, ta dora miki bidiyon ki na neman taimako. Kuma ni ban taba ganin Fauziya D Suleiman ta ɗaura abu a media wallahi mutum bai sami yadda yake so ba, saboda kowa yana mata kallon mace mai gaskiya. Kamar Mansura Isa mata miki ko na dai manta. Mutane sun dan neman miki taimako, yan Kannywood, ba kowa ba ne yake da ƙarfi. Dan kin wa mutane wahala, kar ki expecting za su biya ki. Aiki kika yi, kuma duk aikin da zaki yi, ba wanda ya isa ya sa miki kyamara sai ya biya ki. Kin ga kun taimaki juna ne wannan. Amma wallahi tallahi, dan yan Kannywood ba su baki kuɗi ba, wallahi wallahi karki fushi da su. Kyauta niyya ce, sai wanda Allah ya ba ma iko yake yi. Don haka dan Allah dan Annabi ki rage fitowa media kina nuna irin abin zafin ciwon da kike ji. Ki roki Allah ya baki mafita. Wallahi tallahi, kuɗin da kike, na san kina an san magani, kin gaya min alluran da ake miki, kin ce wata da ta kai 300,000. Amma ina so ki gane, a nan Najeriya kike yi, ba ki riga kin fita kin karasa kin nemi maganin ba, kina nan cikin Najeriya ne. Amma ina so ki gane cewa idan kina dora ga abin da na samu, ga abin da ya rage min, wallahi wani sai ya kalla ya tura miki abin da ya rage. Amma babu wanda za kike gaya mawa ga abin da ya rage, ga abin da ki daina bari kina ba da room a zagi mutane. Wasu suna zagin yan uwanki, wasu suna zagin yan fim. Kuna tabbata, maybe ban sani ba, kila yan uwankin sun miki iya bakin ƙoƙarin su, ban sani ba. Saboda menene? Dan girman Allah ki bari, ki daina ba da room a zagi yan fim, saboda bai zama dole su taimaka miki ba. Niyya ce fa kyauta, alkhairi daga zuciya ne. In mutum ya yi niyya ya miki, in bai yi niyya ba ya bari, kuma babu wanda zai tuhume shi me yasa bai miki ba. Ni shawara, ki dinga dora abin da ya rage miki. Na ga har Ummi Hutu mata neman miki taimako. At least wayanda za su iya sun miki iya bakin ƙoƙarin su. Ishola mata neman miki taimakon nan. Ni a bakin Ishola ma na fara jin cewa baki da lafiya, a taimaka miki. To ki dinga nuna wa duniya ga abin da kika samu, amma kaza kike jira ya rage. Za ki kina neman ciko, a cika miki, ki je ki magani. Amma duk wanda rai yayi wa daɗi, wallahi barin me shi ne. Duk wanda aka zage shi ta dalilin ki, wallahi akwai hakki, akwai hakki. Ni ba na son hakkin kowa ya rataya a wuyana. Wallahi na fi son yi laifi na tsakanina da Allah, roƙe shi gafara ya yafe min. Ba na so in ga hakkin wani ya kai ni wuta. Na rantse da girman Allah, ni ina faɗin babu wani ɗa da ya isa ya kai ni wuta, wallahi sai dai laifi na ya kai ni. Amma ki gane, in ba ki rage hawa live live ɗin nan ba, mutane ba za su gane cewa kina da lafiya ko baki da lafiya ba. Idan an ji murya ki, dama kina da murya mai sanyi, za a yi tunanin ai kin samu sauƙi, me yasa kike hawa live? Haka wasu za su yi tunani. Wallahi tallahi ana ma faɗa an ce inda gaske baki da lafiya kike a ganki a wannan live, gobe a bani ganki a wannan. Har faɗa ma wani nayi, nace ba za ta je ta yi having fun ba in tana zaune a ɗaki, ciwo ya ci gaba da kama ta. Amma dan Allah dan Annabi ki fito ki nuna wa duniya ga abin da kike nema, ga abin da kika samu, kuma ga abin da ya rage. Shine zaki zauna lafiya. Idan wannan magana ta miki zafi, ki yi haƙuri, gaskiya na zo na gaya miki.